Abu ɗaya muke so, babi na 48. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ji zafi zau, yaye bargon ya yi tare da shiga ciki ya fara cire min kayana. Bai ƙyale ni ba sai da ya raba ni da komai sannan ya sauka a gadon ya je ya ɗebo ruwan ɗumi a banɗaki. Ya zo da shi haɗi da ƙaramin towel yana goge min jikina. A hankali yake goge min tare da kallon fuskana zuwa cikina, wanda ɗan nishin da nake fitarwa yake haifar da wani lubayya. Cikin lokaci guda ya ji shi cikin damuwa, gabaki ɗaya ya ji shi ya kawo wuta, tare da jin shi wani na daban. A cikin abin da bai kai mintuna 10 ba ya ji shi kamar wani abu zai fita daga jikin shi, ji ya yi ana hura mishi wuta a marar shi. Kafin wani lokaci ya shiga wani ruɗani, domin abin ya faru ne lokacin da ya fara shafa ni sosai tare da matse ƙirjina. Sai da ya yi nisa kawai ya ji kamar an jiƙa mishi limamin shi da ruwan ƙanƙara, don haka bai kawo komai ba, ya ci gaba da abin da yake. Zuciyar shi na wata irin bugawa. Can ya ji ya kuma dawowa daidai kamar da, don haka ya shiga sumbatar bakina zuwa wuyana. Da yake jikina babu ƙarfi ban iya motsi ba sai bin shi da ido da nake. Wani irin shafa ni yake cikin natsuwa tare da wani slowly, kamar babu jini da ruwa a jikin shi, don na fi ɗaukar haka a matsayin tausa. Sosai yake murza jikina a sanyaye kamar ba zai iya komai ba. Yacce bakin shi a pinpoint ɗina ya sa ni sauke ajiyar zuciya tare da ware idanuwana a kan shi. Ina nishi a hankali. Hannun shi a cikin pinpoint ɗina ya sa ni jin kamar zan shura. Wani irin kuka ne ya ƙwace min, wanda ban san meye dalilin kukan ba. A hankali yake luguiguita jikina, yana kuma shafa cikina, tare da gyara min kwanciyata, hannun shi kuma yana maidawa a nipples ɗina yana murzawa tare da ɗagowa ya haɗe bakinmu guri guda. Sai da muka ɓata lokaci sannan ya zare bakin shi a nawa, ya maida daidai kunnena ba tare da ya jira komai ba kawai ya zabgo addu'ar saduwa da iyali. Kawai ya fara ƙoƙarin tadda inji ɗin shi, amma sai jin ta yi kamar ba ta cikin jikin shi. Duk yacce ya so ta miƙe ina ta kwanta kamar ruwa ya yi wa kaza duka jagwab. Gigicewa ya tare da taɓo ta ya ji ta yi sanyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙyar na buɗe idanuwana na kalle shi sannan na kuma rufewa. Tashi ya tare da faɗawa banɗaki ya sake wa jikin shi ruwan sanyi, ko zai samu sauƙin zafin da yake ji. Jan bargon na yi tare da rufe jikina. A hankali barci ya yi gaba da ni, domin ba na tunanin zai kuma dawowa, tunda ba wai ina da ƙoshin lafiya ba ne. Wanka ya da ƙyar yana fitowa ya ga na koma barci. A sanyaye ya saka kayan shi sannan ya fita bayan ya ɗauki wayar shi da agogon hannun shi. Zuwa ya kaina zai sumbace ni ya sam ba na ran shi. Abin da ya zo mishi ya nisanci inda nake, inda hali ya rabu da ni, don ko sunana ba ya son ji. Tsaki ya ja tare da barin ɗakin. Mami Hajiya Dukuli mai ɗuwawun roba, tana can tana gaya wa Anty Safiya magana tare da cin zarafinta, haɗi da sharri kala-kala, kai har da mugun fata. Ba yanzu tana ganin daga zuwanta ta samu ciki ba har tana fi'ili, insha Allah abin da za ta haifa sai ya lalace, ya zama mara amfani a duniya. Sai ta ga mugayen ƙaddara a rayuwar yaranta da za ta haifa. Tun da Mami take shirmenta ba ta taɓa cin galabar sanya ta a damuwa ba, sai wannan karon, domin tsoro ya shiga Anty Safiya, har ta zauna ta yi ta kuka kamar idanuwanta za su fita. Ina ruwan cikin jikinta da kishinsa da har shi ma ya samu nashi rabon. Ta yi kuka ranar kamar ranta zai fita. Dole ta kira antinta tana gaya mata abin da Mami ta gaya mata. Ita ma hankalinta ya tashi. Babu ɓata lokaci ta kira Papa ta ce mishi ya dawo musu da 'yar uwa kar matar shi ta kashe musu ita. Tunda haka ne gwara su rabu da juna. Ba ta son hayaniya da tashin hankali. Maza ya dawo musu da 'yar uwa ko kuma su tako har Saudiyyar da kansu. Duk da yana gurin aiki sabida suna mitin akan aikin hajji da za a yi, kawai bai san lokacin da ya ɗauki excuse ya dawo gida ba. Ya same ta kwance duk da cikin ƙarami ne sosai, amma ya same ta ta yi rubda ciki tana kuka. Ɗago ta yayi yana tambayar ta, "Ba ki je asibitin ba ne? Don Allah miye ya faru? Antinki ta kira ni tana gaya min wai na sako ki kawai kar a kashe musu ke. Don Allah gaya min me ke faruwa ne." Janye jikinta ta yi sannan ta ce, "Ina ganin kawai za mu rabu ne. Ka ga babu amfanin zama irin wanda muke yi nan da Anty Turai, har ya kai da mugun fata. Ni a tunanina tunda abu ɗaya muke so bai dace muna ja-in-ja a kan shi ba, so gara kawai mu haƙura da juna tun ba a kai ga asarar rayuka ba. Don kome ta yi min gidan mijinta ne kuma tana da damar yin amfani da haka. Don Allah ka sallame ni kawai don ban ga amfanin zama cikin wannan yanayin ba. Don Allah."
Roƙon shi take tana kuka sosai. Duk da gigice yake ya tsare ta da idanu, ya rasa abin da zai iya faɗa mata. Idanuwan shi sun yi wani irin ja kamar za su kama da wuta. Ya miƙe cikin zafin rai ya nufi hanyar ƙofar fita. Ni dai kar ka kuma ja min tashin hankali, kawai ka bar ni da wanda nake ji. Wallahi kana fita zan bar maka gidanka baki ɗaya. Yacce ta ƙarashe maganar cikin kuka sosai ya kuma kashe mishi jiki. Asibitin da ba su koma ba kenan da ƙyar ya lallaɓa ta, sannan ya fita. Falon Mami ya isa, tana ganin shi a hargitse ta sha jinin jikinta. Zama ya yi yana huci tare da ɗaura ɗaya a kan ɗaya. Sai da ya gama rarrashin zuciyar shi kafin ya ce mata, "A iya shekarun da na yi da ke ban taɓa ƙin abin da kike so ba ko da kuwa ya fi komai muni. Ina ƙoƙari da burina in kyautata miki yacce za ki gamsu da cewa na yi miki adalci." Murmushi ya yi sannan ya miƙe zai fita. Har ya kai hannun shi kan mariƙin ƙofar kawai. Ni Abubakar Ahmad na faɗa. Na saki matata Basira Muhammad saki. Shiru ya kamar ruwa ya cinye shi don bai taɓa kusantar irin wannan yanayin ba, sabida shi mutum ne da baya son jin saki, ko da kuwa da wasa aka yi batun saki hankalin shi zai tashi. Na sake ki saki biyu. Wani irin iska ya ja, ba komai yake tunawa ba sai ranar da aka kawo mishi ita, tare da wasu abubuwan da ba zai taɓa goguwa ba. Sunkuyar da kai ya yi cikin baƙin ciki da damuwa ya juya ya fita. Dan fasa ihu ta yi tare da sake wani irin kuka. Ihu take tana fasa duk wani abu da yake gurin, tare da kiran shi ya dawo wallahi ta tuba. Bai kula ta ba. Kiran Sarina ya yi ya gaya mata komai. Ta yi kuka sosai sannan ta ce mishi, "Papa, don Allah ka yi haƙuri. Insha Allah za ta gyara, kar ka raba mu da mahaifiyarmu. Ka hora ta amma kar ka raba mu da ita, insha Allah ba za mu kuma ba." Sosai take roƙon shi take kuka. Shi da ƙyar ya ce mata zai duba. Mutuwar aure Mami ya girgiza kowa, amma ban da Rahabeen. Don ya ce ba ta ga komai ba kuma ba zai roƙi Papa ba. Allah ya ƙara. Kwanan Kuwaila 5 aka sallamo ta bayan ta sha wankin ciki, sannan suka dawo gida. Tausayi ta bani domin shi ma mijinta tarewa ya yi a gidan yana kulawa da matar shi, duk da wulaƙancin da yake sha a hannun Hajiya bai dame shi ba. Burin shi kawai ya ji da kanshi daɗi. Hajiya kuma ta hana. Soyayya suke zubawa a bayan idanun Hajiya, domin kuwa hana su keɓewa ta yi don ta ce sai ya zama namiji a gidan shi za ta ba shi jikarta, shi kuma ya ce ba zai zama namijin ba sai dai mace. A hankali tsakanina da Uncle Halwani ya munana. Ga shi ya zo zai yi dogon hutu ba tare da na san laifi ba ya yi fushi da ni. Duk da a gida ɗaya muke amma yana iya fin kwana 3 ban sanya shi a idanuwana ba. Ga rashin mutuncin da yake yi min. Ba na ƙaunar na isa gare shi, ya yi ta faɗa yana hantara na. Muna cikin wannan yanayin sai ga Kafaya. Tun da ta gan ni a ɗakin da ke son ta mallake shi hankalinta ya yi ƙazamin tashi. Daga cikin abubuwan da Anty Hidiya ta koya min har da ɓoye kishiya da duniya halin da muke ciki, kuma na yi nasarar haka. Shi zai iya gwadawa a gabanta ba ya yi na, amma sau tari ba na taɓa jin zafi a gabanta, sai a bayan idanuwanta na yi kuka. Ko da ta zo ta ji abin da ya faru da Mami ba ta wani nuna damuwarta ba, sai ma maƙale wa mijin da take. Ina kwance ya shigo min, "Ba ki san yacce ake kula da mutanen gidan ba ne? Fito ki ɗaura mana girki." Yana gama faɗar haka ya juya zai fita na ce, "Uncle Halwani." Juyowa ya kamar zai rufe ni da duka. Sunkuyar da kai na yi tare da miƙewa na zo gaban shi. Cikin wani irin kuka na kamo hannun shi na saka a fuskana. "Don Allah ka yi haƙuri, kana hurting ɗina tare da ƙaurace min. Idan laifi na yi zan baka haƙuri. Ka yi haƙuri don Allah ka yafe min, don Allah ka yafe min." Ji ya yi baki ɗaya ta kashe mishi jikin shi tare da juya baya ya fito daga ɗakin. Zama na yi tare da fashewa da kuka don ji na kamar zuciyata za ta fashe. To Ashawu, fito ki dafa mana abincin. Ki ce bayan yawon duniya da kika yi sai da aka liƙa wa mijina sauran gar haha sauran mijinki dai. Ki je ki tambaye shi sau nawa yana lashe jikina. Duba ki tambaye shi sau nawa yana zuba ƙafafuwan shi a shoulder ɗin shi yana sucking ɗina. Mijinki da yake ci na sama da 10 a cikin dare ɗaya. Wai to tambaye shi yacce yake yi min ihu idan yana buga min wutsiyar shi. Karuwanci nawa na maza ne, wasu nasu ƙazantar ko haɗa kafaɗa da su ba za ka yi ba. Zan ci namiji na kwana lafiya. Mace kan Allah ya min tsari da ita. Kan bala'i waye kike gaya wa magana? Ta daka min tsawa. Komawa ne bakin gadon na zauna tare da crossing ƙafafuwana ina kaɗawa. Na kalli cikin idanuwanta na ce, da ke nake. Ko kina da abin da za ki yi min ne? Na tambaye ta fuska na a haɗe. Za ki maimaita a gaban wanda ya kawo ki. Maza je ki mahaukaciya.
Ni kika zaga? An zage ki, ki yi abin da kika ga za ki yi. Bitch kawai mai fuska biyu. Kan uba! Da gudu ta fita tana ihu da kururutu. Sam ban ji komai a raina ba har suka shigo su uku. Kallo na yayi yadda na haɗe fuska ina mishi kallon ina jiran hukuncinka. Wai me ke faruwa? Ya tambaya tare da zuba min ido. Nuna mishi matar shi ne sannan na ci gaba da abin da nake a wayata. Nan ta shiga yanko mishi ƙarya, idan ta yi na ce ƙarya ne, ku faɗi gaskiya dai. Matar Halwani. Kan uba. Haushi ne ya kuma kama ta yacce nake ƙaryata ta. Tana gama magana na ce ‘yar lukuta, ƙarya kike duk abin da kika faɗa. Anya kin san Allah kuwa, maƙaryaciya kawai. Tasowa ta yi za ta buge ni, na fashe da dariya. Ina riƙe da ƙuguna na ce, kin gan shi? Ko shi bai isa ya taɓa ni ba balle ke haihuwar asara wacce take yunƙurin kashe mijinta. Za ki min shiru ko sai na ɓalla ki? Dariya na yi sannan na ce sai dai ɓallawar soyayya ba ta ƙiyayya ba. Rigima ta sako min, ni ma kuwa na gwada mata ni ma 'yar dambe ce. Yana jan ta ni kuwa ina mata gwalo tare da mata alamun bata kai da hannuna ba. Wai zo ku ga hauka. Tsakaninta da Allah take ihu tare da bala'i. Ƙarshe Mami fita ta yi ta nufi gidan Mami, bata san ita ma tana fama da kanta ba. Ina zaune sai gashi ya shigo tare da zare idanu. Ba za ki je ki yi mana girki ba? Idan na bar ki da matana ai za ta iya yi miki mugun duka. Takaici ya sa na kau da kaina na ce, ba zan yi girkin ba. Na faɗa mishi kai tsaye tare da ɓata rai. Masifa take min har su Mami suka shigo suka samu yana yi min, su ma suka shiga yi min. Babu kunya na zauna na zuba musu rashin mutunci son raina. Da suka ishe ni na ciro bindiga. Tsoron bala'i ya sa su suka fita, shi kan kasa fita ya yi ya taho gabana yana faɗin, ba ni kafin na saɓa miki. Kar ka matso kusa da ni, ka tsaya don zan harbe ka. Tahowa ya ina ja da baya. Kafin ba ni na ce, danna kunamar ne cikin wani irin zafin nama ya kauce. Alburushin ta samu bangon ɗakin. Buge hannuna ya yi tare da murɗe min baya ya haɗa ni da bango. Harbi na za ki yi iye? Ba tambayar ki nake ba. Kwance riƙon da ya yi min bai da ƙarfi tare da ture shi na fashe da kuka. Na saka kai zan fita, da sauri ya dawo da ni. Ina za ki? Kin raina ni ko? Ina magana kin maida ni mahaukaci. Ƙoƙarin ƙwace kaina nake amma ya matse ni da bango. Sai faɗa yake yi min. Da ƙyar ya ƙyale ni ya fita. Ƙarshe ina jin alamun fitar su ba su dawo ba sai da na je gidan Hajiya. Na ci abinci na a can, sannan na dawo. Ina shiga falo na na same shi ta riƙe Baby J ɗin shi tana buduri da shi. Ko kallo ba su ishe ni ba na wuce ɗakina. Iya rayuwa ina ganin shi ganin idona. Hajiya da Kuwaila haka za su saka ni a gaba da tambayar me ke damuna, na ce musu babu. Kawai nakan ce su taya ni da addu'a sosai. Wannan kalmar yana sanya Hajiya jin cewa akwai matsala. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.